To alhamdulillah jama'a, ƙasar China ta yi fatali da muradin ƙasar American akan Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar America, in ba ku manta ba, ta ɗaura Jamhuriyar Musulunci sabon takunkumi da kuma umartan dukkan ƙasashen da suka shirya takunkumi, ita ma za a su ma za a lafta musu takunkumi, kuma za a ɗauki mummunan mataki idan har ba su bi umarnin ƙasar America akan Jamhuriyar Musulunci ba. Ƙasar America ta ɗaura wannan takunkumin ne na hana shiga, wato na fatauci ko na mai ko kuma na wasu kayayyakin masarufi, wanda ta ce duk ƙasar da aka samu tana da hannu wajen hudda da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci na kasuwanci ko na mai ko kuma na kayayyaki, to za a lafta mata takunkumi ko kuma za a ɗauki mummunan mataki akan wannan ƙasar. Nan take ƙasar China ta fito ta ce ba isa ba, sannan kuma ba za ta bi wani takunkumi guda ɗaya wanda aka ɗora shi bisa zalunci ba. Sannan kuma in ma ta bi takunkumin, sai ta tabbatar da cewa takunkumi ne wanda yake a rubuce, kuma aka tabbatar da cewa eh, ya cancanta a ɗaura. Idan kuma babu wannan takunkumin, an ɗaura shi ne bisa zalunci, inda ƙasar China ta ce za ta ci gaba da kasuwancinta, kuma za ta ci gaba da huddanta, kuma sannan za ta ci gaba da mu'amala da Jamhuriyar Musulunci, babu wata ƙasa da ta isa ta hana ta. Wato ƙasar China dai a yanzu, yau a duniyar nan, a ce a hana ka hudda da kowace ƙasa a duniyar nan, a ce kana hudda da ƙasar China, to in dai kana hudda da ƙasar China, to kai babu wani abu na rayuwa wanda zaka nema ka rasa. In dai kana hudda da ƙasar China. To yau cikin ikon Allah ƙasar China ce take kallon America, take cewa ita za ta yi hudda da Jamhuriyar Musulunci, sannan ba isa a hana ta ba. Sannan duk wani takunkumi ma da aka ɗaura mata a baya, in dai bisa zalunci ne, to za ta karya shi ne ta ci gaba da huddata da ƙasar America. Yau ƙasar China a duniya, idan ta yadda da kai ko kuma ta yadda za ku yi kasuwanci, to babu wani abu a duniya wanda zaka nema wanda babu shi a China. Babu wani abu in dai a duniyan nan ne, na masarufi ne, na abinci ne, ko na kasuwanci ne, ko na siye da sayarwa ne, duk abin da ka san kana kerawa a duniyan nan, China za ta iya zuwa ta siya a gurinka. Sannan duk abin da kake so kuma China tana da shi. To kun ga wannan takunkumin kadai, a ce a raba ka da kowace ƙasashe, iya China kadai ta isa Jamhuriyar Musulunci ta yi harkokinta kuma ta ci gaba da harkokinta. Sannan ma ta fito ta ce nan za ta ƙara duba wasu takunkuman ma, in dai har akan zalunci aka ɗaura shi, to za ta karya shi ne ta ci gaba da mu'amalarta. To kun ga duk takunkumin da za a ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ko kai waye ka san da cewa an ɗaura shi ne bisa zalunci, bisa dai dole sai an talauta ta, bisa dai dole sai ta yi biyayya, ko kuma idan bata muradin ƙasar American ba, a karya ƙasar, kuɗin ta ya zama babu daraja, ta daina siya da siyarwa, ta dai talauce na tsawon shekara da shekaru. To yau cikin ikon Allah an samu ƙasa ta farko, wato ƙasar China, ta karya wani yarjejeniyar, kuma lafiya za ta ci gaba da mu'amalarta. Sannan kuma muna jiran mu ga sauran wasu ƙasashe da za su biyo bayan ta, don mun san ƙasashe sun biyo baya. Daman duniya nan a gane ka ne, kai ba komai ba ne. To American yanzu fanko ne, babu wani mataki da ta ɗauka akan wasu ƙasashen, an riga an gane ta. Ala kullu halin dai za mu ci. To na rantse muku da Allah, ƙasar American sai ta jira. Ƙasar American sai ta jira, saboda ƙasar China yau ta ɗaga ta sama, ta doka ta. Akwai wani jirgi da ƙasar American take ji da shi, shine B2 bomber, wato B2 Spirit kenan. Ƙasar American ita kaɗai take da shi, kuma tana ji da shi, tana ji da shi, wanda tana cewa zai iya, yana da bama-bamai bunker buster, shi kaɗai ne ake ɗaura mai bama-baman da yake fasa dutsuna. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta kare ta, jirgin ba zai iya aikin komai ba. To wannan jirgin shi kaɗai ƙasar America take da shi. To cikin ikon Allah yau kuma China ta fito ta ƙirƙiri kalarsa, kuma ya linka na ƙasar America ɗin biyu, ya linka na ƙasar American biyu. Kuma sannan na ƙasar China ɗin yana da abubuwan da na ƙasar American ɗin ba su da. Na farko, yana ɓacewa. Na biyu, ba wani system ko kuma wani system ko kuma wani abin da zai ga zuwan shi ko kuma ya ga shiga shi ƙasar ka, babu shi. Kuma sannan yana da layar bata. Sannan kuma wannan jirgin, saboda zunzurutun girmansa, shi kaɗai yana iya ɗaukan sojoji sama da 800. Sannan wannan jirgin, saboda bala'in girmansa, zai iya tada manya-manyan state, garuruwa garuruwa sama da huɗu zuwa biyar na ƙasar American. Kuma guda ɗaya ne aka ce babban gari guda ɗaya zai iya tayarwa, wato B2 bomber. Yau ƙasar China ta ɗaga ƙasar American, ta nuna duniya sama, ta nutsa ta a ƙasa. Sannan kuma jirgin yana da masifar zilliya, sannan kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya tsaya maka a sararin samaniya ya ɗauki sama da sati ba tare da ya sauka ba. Wannan jirgin da kake gani masifaffen jirgi ne wanda ƙasar America yau ta goge wa duniya haddata, wanda dole za a ce muku fa nan gaba ƙasar China sai ta zama ni da ƙasar China take min ita tanadi take yi kuma take boyewa, ba ta nuna duniya. Sai dai kawai idan ta haɗa ku a wannan lokacin za ku gane cewa ita ɗin ba kan wallasa ba ce. Wannan abubuwan da ƙasar China kaɗai take yi kuma ba akan kowa take ba, tanadi take yi akan wa? Akan ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa American ko ta ki ko ta sofa, an riga an zubar da ita. Ita ba wai magana fuskantar ƙasar America, ƙasar China da ƙasar China, saboda zunzurutun girmanta, ta ma fi ƙarfin ta fuskanci ƙasar America. Sai dai ƙasar American ɗin, sai dai ƙasar China ɗin ta taimaka wa yaranta su yaƙi ƙasar America. Amma idan aka ce gaba da gaba za a yi ɓangaren makamai, Ɓangaren sojoji, ɓangaren technology na duniya fa a yanzu babu kamar ƙasar China. Amma fa ita ba kamar ƙasar America ba ne, ita ba ta son zalunci, kuma ba ta da zalunci da ita. Ita kawai ta dogara da kanta ne da kasuwanta da kuma ƙoƙarin kare kanta. Amma yau cikin ikon Allah, yau gashi duk azzaluman duniya gabaki ɗaya sun yi tsit. Saboda haka ƙasar China tana gogewa duniya hankali, tana gogewa kuma munafukai da makiya da azzalumai, tana tare musu da hankali. Yau ƙasar China ta jijjiga duniya.
Fa China ta gargaɗi ƙasar 'yar mamaya akan yawan barazana da take yi ga makaman nukiliya. Ta ce ko a yaushe ta ga dama harba makaman nukiliya cikin Iran za ta harba, babu wanda ya dakatar da ita. Shine Victor Gawo yake wani akan cewa in dai China, in dai jamhuriyar wannan ƙasar 'yar mamaya ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a cikin Iran, to wannan shine zai yi silar ƙarshen rayuwar ta gabaki ɗayanta, za su shafe ta a doron duniya. China ba za ta fito openly ta ce wai za ta harba makaman nukiliya ba, amma za a yi barazana da cewa za ka karɓi darasi mai ƙarfi a rayuwarka in kai amfani da shi. Shi ne abin da China take faɗa. Wannan ya nuna muku cewa na kulleleliyar da China take da shi tsakanin su da Iran har yanzu tana nan, kuma ba ta taɓa yin expire ba ta security, kulleliyar contract na security wanda sai last nan da shekara 50. Ko Amurka ce ta harbo makaman nukiliya cikin Iran yanzu haka, to China tana da ikon da za ta rama. Ko Isra'il ce ta harba, dama a duk cikin su ƙasashe biyu ne muke zargi za su harba makaman nukiliya, amma a ciki babu waɗanda suke ganin in sun aikata ba abin da za a iya musu wanda ya wuce ƙasar 'yan mamaya. Su kaɗai ne suke ganin za su iya harba makaman nukiliya cikin Iran ba tare da duniya ta ɗauki hukunci akan ta, musamman ƙungiyar NATO, ba abin da za ta iya mata. Amma China ta faɗi, ta mata gargaɗin cewa kada ta sake mata tunanin wannan abin nan, kada ma ta saki, saboda idan ta aikata wannan abun shine zai kawo ƙarshen rayuwarta a doron duniya. Dama har yanzu ba ta yi shekara 100 ba ƙasar nan, to ba za ta cike wannan ƙasar ba, za a shafe ta gabaki ɗaya daga doron duniya. Shine barazanar da China ta yi mata. To ku ya kuke gani, shin China za ta iya cika wannan barazanar in haka ta faru? Allah kiyaye. China dai ta ba irin sauran ƙasashe ba ne ba, in ta magana tana cikawa dai, kamar yadda dai jamhuriyar musulunci take, in ta faɗa abubuwa ta cika. To amma ku ya kuke gani, shin hakan zai faru? Tunda in China ta yi amfani da makaman nukiliya a cikin Israel, ƙasashen Turawa ina tunanin bai zama lallai su ƙyale ta ba, su iya cewa su ma su shiga cikin wannan rigimar. Amma ku gaya min ra'ayinku a comment section. Kada ku manta fa ku sharing sosai fa don al'umma su gaggani fa, ku sharing. Kada ku manta kuma ku following ɗina.